Mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ko kuma a ce ya takawa hukumar Hisba birki kan yadda suke gudanar da wasu daga cikin ayyukansu, inda ya nuna damuwa kan salon ayyukan hukumar ta Hisba a Kano. Kusan dai kalaman gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf sun yamutsa hazo a cikin wannan mako wanda ya yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a lokacin da yake ganawa da majalisar malaman jihar Kano. Kalaman na gwamna da ya yi wanda suka bar baya da ƙura su ne, gwamnan jihar ta Kano cikin kalamansa ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata badala a jihar. Yayin da yake jawabi a wani taro da ya yi da limaman Kano a gidan gwamnatin jihar Kano, gwamnan ya ce, Hisba hukuma ce mai albarka da aka ɗauke ta da martaba, aka kuma damƙa ta a hannun bayan Allah da ake ganin za su iya jagorantar ta. Mun ɗora musu a amanar al'ummar jihar Kano, mazansu da matansu, sannan da amanar mu matsayinmu na shugabanni, in ji gwamnan. Abba Gida Gida ya ce ma'anar yin hukumar Hisba shine ta yi abin da yake daidai wajen kawar da barna sannan a baiwa gwamnati shawara. Amma saɓanin haka, gwamnan ya ce sai hukumar ta buge da aikata wasu abubuwa da basu dace ba. Gwamnan ya ce ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali na yadda ma'aikatan hukumar ke kama waɗanda suke zargi da aikata laifi. A cikin kalaman gwamnan ya ce, na ga wani bidiyo inda ma'aikatan hukumar suka je wurin wasu matasa da ake zargi da aikata laifi, amma yadda aka ɗebo su ana dukansu da gora, suna gudu ana bin su da gora, ana taɗe ƙafafunsu, ana ɗebo su kamar awaki a jefa su cikin mota. Allah ya kiyaye, in ƙashin bayan wani ya karye ya game yawo har abada. Wannan kuskure ne babba, in ji gwamnan na Kano. Ka rungumi matashi ko matashiya ka jefa shi kamar akuya cikin mota, wannan san ba daidai ba ne. Na ga wani bidiyo inda aka je ɗakunan ɗaliban jami'ar Bayero, har ɗakunan su ana duka, ana rungumo su, ana jefa su cikin mota. Hakika wannan batu akwai gyara. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne hukumar ta sake salo a dabarunta na yaƙi da baɗala a jihar Kano, saboda a cewarsa an saka hukumar Hisba ne don ta yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ta bi wannan hanya ba za a sami gyaran da ake so ba, domin waɗanda ake ƙoƙarin su gyaran sai su kangare. Allah ya kiyaye. Idan wannan yara suka kangare mana, to ba mu san halin da jihar mu za ta shiga ba, in ji shi. Abba Kabir ya ce abin da ya kamata hukuma ta riƙa yi shine ta riƙa fita tare da 'yan sanda da 'yan civil defense da jami'an DSS wuraren da ake aikata baɗalar, a kamo su a kai su ga hukuma don a gurfanar da su a gaban kotu ba tare da cutar da su ba. Allah baya son tozarci, kuma duk zunubin da mutum ke yi Allah baya son a tozarta shi. Kun fi ni sanin haka, kamar yadda ya shaida limaman. In dai za ku riƙa hawa mumbari kuna wa'azi da faɗakarwa, insha Allah za a samu sauyi a ɓangaren tarbiyyar matasanmu, in ji shi. Gwamnan ya kuma ce lallami da jan hankali cikin lumana shine abin da zai sa fitinannen mutum ya yi nadama kan munanan ayyukan da yake aiwatarwa, in ji gwamnan na Kano. Wannan dai kusan shine gundarin jawabin da gwamnan Kano ya yi, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a lokacin da yake ganawa da malaman jihar Kano. Sai dai waɗannan kalamai sun tada ƙura, ko kuma a ce sun bar baya da ƙura a da'irar siyasar jihar Kano da kuma sauran al'amuran yau da kullum, ganin yadda al'ummar jihar Kano wasu ke ƙalubalantar mataki ko kalaman na gwamna kamar kuncewa hukumar ta Hisba zani ne a kasuwa, wasu kuma ke faɗin gyara kayanka ne wanda ba zai zama sauke mu raba ba, musamman idan aka kalli yadda hukumar ta Hisba wasu daga cikin jami'anta ke wuce makaɗi da rawa. Sai dai kuma duk da haka jam'iyyar APC ta yi Allah wadai da kalaman nasa, inda ta buƙaci gwamnan na Kano da ya janye su. Bayan waɗannan kalamai dai, kwamandan Hisba Malam Aminu Daurawa ya sanar da murabus ɗinsa. To ko yaya kuka kalli kalaman na gwamnan Kano? Ku ajiye mana saƙonninku a comment section.